أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. To ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kulla amun wa antum bi khair. Za mu ba da ‘yan addu'o'i abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara mana. Na farko za mu fara da addu'an ganin wata. Me ya kamata kowane wata fa wannan addu'a ba sai watan Ramadana ba. Za mu ce Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamata wal islam, rabbi wa rabbuka Allah. A cikin Hisnul Muslim da kwai wannan addu'a, ita ce du'a ru'yatul hilal. Me ya kamata ‘yar uwa mai tarin albarka lokacin da zaki sha ruwa? Ya kamata ki yi addu'a shine zahaba dhama wabtallat al'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. ‘Yar uwa mai tarin albarka, kada ki mance a cikin lokuta na amsan addu'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, da kwai lissa'imu da'watan la turad, lissa'im da'watan la turad. ‘Yar uwa, shi mai azumi iya da addu'a amsasshiya. Sai ki yi ƙoƙari ‘yar uwa mai tarin albarka, in yi ƙoƙari da ni da ke mu ta neman buƙatunmu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ta nema wanda suka riga mu gidan gaskiya rahama. Ki ƙoƙari ‘yar uwa, ko na mahaifinka, mahaifiyarka, ‘ya'yanka, mai gidanka duka alhamdulillah. Kowa dai ya san tabanta mutuwa a cikin kakanninka zai yi, a cikin ƙawayenka, a cikin maƙwabta, kowa yana da tabanta. To don haka ‘yar uwa, mu rinƙa yawan tunata wanda suka riga mu gidan gaskiya dan Allah subhanahu wataala ya sakharar mana mu ma, ya yassarar mana wanda ba mu yi tsammanin za su yi mana addu'a ba, muna ƙasan ƙasa sai mu same su. To abin da muke buƙata a gurin ku ‘yan uwa masu tarin albarka, a kowane lokaci kuka ji bayanin mutuwan mu ko kuma ko ba ku ji ba, ko ina kuke a faɗin ƙasa, ku yi ta nema mana rahma, mu ma kuma haka muna ta nema muku. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ‘Yar uwa mai tarin albarka, ‘yar uwata musulma, watan azumi gashi in Allah ya so ya yadda duk mun fara sa rai, duk mun tashi mun yi shirin amsar sallama, in yayi sallama baƙo mu amsa. To ‘yar uwa, gobe in Allah ya so muna raye, Juma'a kenan, wata zai cika 30 watan Sha'aban, shine ranar Asabar in Allah ya so ya yadda zai iya kasancewa watan Ramadana kenan ɗaya da shi, ko kuma zai iya a yau a ce an ga wata. Mu dai muna nan muna saurare a nan Saudiya. ‘Yar uwa mai tarin albarka, shi nake so in ce miki ko a yau ko a gobe, kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. ‘Yar uwa, a cikin sahurin nan da kwai albarka, sai Allah subhanahu wata'ala ya san tarin albarka, sai Allah ya san wace iriya ce. Ke dai kada ki bar wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki kasance mai yawan sahur, ko mun kaɗan in shi, ko fura ko farau farau kunu, abin da Allah ya yassara. Yawwa, kuma kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sahuri yar uwa mi me kenan, mu daɗe ba mu yi sahur ba kenan, mu kusan adanin asuba ya kamata ki yi sahuri. Kuma me Bakirul iftar kuma shi kuma buɗe baki daga an yi adani, yar uwa, ki samu ko dabino, in biki samu dabino ba zamzam, ruwa, abinda Allah subhanahu wataala ya sarar miki, kuma ko mun kaɗan in shi in kin ci ki gode ma Allah. Da wanda in an yi adani musulmai ne a wasu ƙasashen ba su da abin da za su ci sai dai su yi ta haɗiyar miyau, ko kuma in Allah ya razzaka su sun samu ruwa da shi za su yi buɗe baki. To ki gode ma Allah duk ni'imar da Allah subhanahu wataala ya baki, ki ci ki sa mata albarka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya mana alƙawali da in mun gode mishi zai ƙara mana. Dan Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana falalashi, Allah kuma ya ba mu iko mu watan Ramadana lafiya, ya amshi kuma ibadunmu. To ‘yar uwa, wannan wata ne na taƙwar Allah, na azumi, na sallar tarawihi, na karatun Ƙur'ani, na yawan istighfari, watan zumunci, watan sadaka, watan addu'a, falaloli ga su. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya zo a cikin goma ƙarshe ya mana wata ado, wani kwalliya, wata baiwa Allah subhanahu wata'ala ya haɗo mana ita, wata kyauta daga gurin shi, shine Lailatul Qadr, kamar inda Allah ya ce khairun min alfi shahar. ‘Yar uwa mai tarin albarka, wannan goma ta ƙarshe ki yi ƙoƙarin kiraya ta da abin da zai amfane ki duniya da lahira. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu cikinta gaba ɗaya ma rayuwarmu, mu kyautata ayyukanmu da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah dan shi ya yo mu daman dan mu bauta mishi. Kada ki bari wannan falala, wannan dama ta fice, kina taɓartu a kasuwa, kina sakarci gidan makwabta, kina ƙilƙila dariya cikin yara, kina kallon fina-finai, kina ganin abubuwan da ba za su ƙara ki ba duniya da lahira. ‘Yar uwa mai tarin albarka, mu yi ƙoƙari mu raya wannan wata da abin da ko da muna ƙasan ƙasa muna sa rai insha Allahu ta'ala mun aikata aikin ƙarshe na azuminmu, mun yi abin da za mu ji daɗin shi, tunda ba mu sani ba wani azumin ina za mu kasance, ko a doron ƙasa ko a ƙasan ƙasa. Allah dai muke roƙo ya mana rahma a ko ina muke, ko a samanta ko a ƙasanta ƙasa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ka sa mu dace, Allah ka mana rahma da rahmarka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka musu rahma. Masu rai Allah ka albarkaci rayuwarsu, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su. To ‘yan uwa, ya isa wannan ni'ima ce ita kanta. Wanda ba su da maza Allah ka razzaka su maza na gari, wanda ba su da ‘ya'ya Allah ka ba su zuri'a ta gari. Baki ɗaya musulmi wanda suke neman kuɗi Allah ka razzaka su dukiya mai albarka ta halali tsarkakakkiya. Ya kamata ‘yar uwa kaɗai wannan in kika zauna kika yi tsayi ki gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya harhaɗa miki wannan falaloli, kuma kike kab da zaki ga shaharar Ramadana. Allah ka sa muna raye, Allah ka ƙara buɗa mana falalanka, ka ƙara mana haske akan wanda ka mana, ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana hikima da basira. Allah ka gafarta mana, kuma muna ƙara neman gafara a gare ku ya uwa musulmi. Duk wanda muka ɓata mishi rai ko muka mishi wani abin da ba shi kenan ba, muna dai masu neman gafara, ku gafarce mu, Allah ya gafarta mana. Ku yafe mu, Allah ya yafe mana. Mu kan mun yafe muku duniya da lahira, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Mun yafe wa kowa da kowa, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya. Wannan shine taskirin da nake so in tunatar da kaina, in tunatar da ku. Allah ya ce fa zakkir in nafa'ati zikra, fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minun. To in uwa mummunai, na tunatar ku, na tunatar kaina da ɗan takaitaccen wannan tunatarwa. Allah ka tuno mana kowane alkhairi ka sami aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu anna la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.